Lokaci sai naga kamar a mafarki hakan yake faruwa.
Haka ne. Ban yi mamaki ba yadda kake kallon so da ƙauna kai a gurinka. Amma na san hakan ya haɗa da ƙarancin shekaru. Na tabbatar da cewa wata rana za ka shiga irin yanayin da na shiga, kuma za ka baiwa wasu labari idan lokaci ya yi.
Zan so ganin wannan lokacin kusa, ko dan na ji abin da ma'abota ƙauna suke ji a zukatansu. Ka san an ce rayuwar mutum kamar littafi ne, kowa da yadda yake rubuta shi.
Dace da abar ƙauna ke sa littattafan ƙayatuwa. Ƙayatuwar littafin ke sa ma'abota soyayya karanta littafin ƙayatuwa kuma da jin daɗi.
Malamin ƙauna ya ƙware.
Ka ganta can.
Soyayya ya da kalmar so, malamin ƙauna.
Ta ce mana.
Ikon Allah. Mu je, zo mu je. Dama masu iya magana sun ce abin da kake ƙauna kullum yana tare da kai. Tun ran da na fara ganin ki, na ji a jikina kullum sai na ganki, idanuwa na kuma suka yaba da kyau da kuma tsarin ki. Zuciyata ta aminta da taki kuma ta yi miki gulbi da alƙawarin ƙauna mara adadi.
Da a ce iya tsara zancen baka zai sa ni amince da samari, da baka haɗu da ni ba. Domin tun tasowata nake jin irin waɗannan kalaman daga bakin waɗanda suke kiran kansu da suna masoyan asali. Amma ba su taɓa yin tasiri a kaina ba.
Ko babu komai, kalamai na sun yi tasiri gurin tuna miki wasu abubuwa da kika manta da su. Sai dai ban tsaya don na cika ki da surutu ba. Na tsaya ne domin na zama direban ki iya tsawon lokacin da kike so.
Maza kenan, akwai ku da salo iri-iri, musamman idan ku hanga ku hango kyakkyawar yarinya. To, ni dai yau bani da buƙatar direba. Direba na na baro shi a gida.
Idan yanzu kika ƙi amincewa da tayin da na yi miki, hakan yana nuna min cewa dama ɗabi'unki ne mai da hannun kyauta baya, kuma kin ga haka babu kyau.
Shikenan, na ji. Mu je ka kai ni, amma fa kar ka sa komai a ranka.
Ba zan sa komai a raina ba. Idan na yi haka, na san ba dan Allah ne ba. Idan ko na ce dan Allah ne, tabbas na yi ƙarya. Amma kuma na san ina da lada.
Farida, lokacin ki ya ƙare. Wannan magana ki mata mun ƙarasa ta wata rana.
Yau ne ranar da ya kamata in sanar da kai wani abu.
Furta kalmar so sai a gun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna.
Bilkisu, dan Allah ki zaki saurari Bilkisu. Dan Allah.
Me za ka gaya min? Bayan gashi nan na ga kalar ƙaunar da kake min.
Haba Bilkisu, haba Bilkisu. Bai kamata ki yanke min hukunci ba tare da kin min uzuri ba.
Uzuri? Uzuri fa ka ce. Wani uzuri zan maka? A karo na farko da na fara ganin ku tare, hankali na tashi yayi, kasa bacci nai. In dai na rufe ido na hoton ku kawai nake gani a tare. Amma na yi maka uzuri kasancewa shine ganina na farko da na gani tare da ita. Amma wannan karan ba zan maka uzuri ba domin na ka bata kulawa tamkar yadda kake bani. Na daɗe ina tambayar kaina makomar ƙaunar da nake maka idan har aka samu akasin haka a cikin zuciyarka. Me yasa kake son tarwatsa min farin ciki na da muka daɗe muna ginawa tare da kai? Me yasa sai yanzu zaka fara ɗabi'a kula 'yan mata? Alhalin ka san numfashi na dab yake da ɗaukewa. Jini zai iya daina gudana a jikina. Gani na zai iya taɓuwa idan har na ganka da wata.
Kin ga da Allah ya isa ka Bilkisu, ya isa ka da Allah. Ta yaya kike son amsa wannan tarin tambayoyin naki? Kina ta zuba sai ka ce rediyo? Me kike so na miki?
Ni ce rediyo? Ni ce nake magana kamar rediyo? Sai an jima.
Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna. Sada so a tsakanin masoya a turbar so ƙauna. Wanda ya san so bai kai ya malamin ƙauna ba. Furta kalmar so mai sanya zuciya ta yi zafi, kau da izar so.
Kuma
Sannan na kasa kunne a cikin unguwa ban ji motsin ki ba. Na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba.
Subhanallah.
Dama na san haka zaki. Sai ki zo mu zo na mu hira ko?
Me ke tafe da kai?
Abu biyu ne yake tafi da ni, Farida. Na farko, in jaddada matsayina da kuma alaƙar da ke tsakanina da ke. Na biyu kuma, kashedi ne ga tsohon saurayinki. Kin san ko waye ni, kuma kin san zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya rabe ki, ko ɗan waye a garin nan, ni babu ruwana.
Ok, barazana kake mini?
Ko ɗaya, kawai dai in kunne ya ji, kin gane ai. Look, kin ga, bar wannan magana. Farida, kin san ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Wannan ne yasa kike da tasiri a cikin rayuwata.
Na sani, shi yasa ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Nagode, nagode sosai Farida. Kin gano lagona. Shi yasa a kodayaushe kike ƙoƙarin ɗauke fushi akan fuskata. Nagode.
Ina ji da kai sosai a cikin rayuwata.
Wayyo Allah. Dan Allah ya isa. Kar ki sa daɗi ya sa na susuce mana.
Dan Allah ka yi haƙuri abin da ya faru. Wallahi babu komai tsakanina da shi. Shi ne fa malamin ƙauna, ko baka san shi ba ne?
Kin ga, ni babu ruwana da wani malamin ƙauna. Kawai dai abin da na sani shine idan ya sake na ƙara ganin ku ke da shi, wallahi, wallahi jiki magayi, Farida.
Allah sarki malamin ƙauna. Da ka san me yake dame shi, wallahi da ka tausaya masa, saboda yanzu yana buƙatar taimakon gaggawa a tare da shi.
Look, wannan shi ta shafa, ni babu ruwana. Kashedina na ƙarshe shine kar ya sake na ƙara ganin ki da shi, wallahi kin ji na rantse. Idan kuma ba haka ba, duk abin da ya same shi, shi ya jawo kanshi.
Allah sarki malamin ƙauna. Da na san hakan zai faru, da ban zo gare ka ba. Gashi ni ma kaina ban samu abin da nake so ba.
Tunda na haɗu da ita, na rasa sukuni na. Tunda na haɗu da ita, na rasa bacci na. Ba na iya komai sai tunaninta.
Wace ce wai kake magana haka, aboki?
Kyakkyawa shine lakabin da nake mata da shi, dan da shi ta cancanta a gurina. Bayan haka ban san komai game da ita ba, Sani.
Amma gaskiya abokina, ban ga amfanin ganawa da muka yi da malamin ƙauna ba. Matuƙar ba za ka samu ƙwarin gwiwa da tasiri ga furta kalaman ƙauna ga wacce zuciyarka take muradi ba, gaskiya abokina. Haba.
Na so ne hakan, amma kwarjininta ya hana ni numfasawa. Sani, ban taɓa tunanin girman soyayya ya fi girman duniya ba sai a wannan lokacin. Wallahi Sani, ji nake kamar in ɗora hannu a ka in kurma ihu.
Abokina, na tausaya ma soyayyarka kuma na jajanta ma zuciyarka. Amma abokina, ka sani al'amarin so bai kai haka ba. Kai fa ɗalibi ne ga malamin ƙauna. Abokina, ya kamata ka samu ƙwarin gwiwar tunkaran mata ko da runduna ne, ballantana ita tallin tak, haba.
Na gode Sani, na gode sosai ta yadda kake ƙarfafa min gwiwa abin da zuciyata take so. Na gode Sani, kuma zan gwada sa'ata a karo na biyu. Ba zan bari in rasa ta ba, don tabbas na rasa ta, to ni ma za ku rasa ni.
Malamin ƙauna, malamin.
Ka daina damun kanka a kansu.
Aminu, ta yaya zan daina damun kaina a kansu? Bayan ka san na kasa bambance so nake ko ƙauna.
Kuna haɗuwa da malamin ƙauna, matsalar ka ta kau. Kai jarumi ne, ka yi haƙuri ka jure zuwa nan da wani ɗan takin lokaci. Na san insha Allah matsalar ka ta zo ƙarshe.
Wannan fa ita ce kalmar da kullum kake gaya min in dai na shiga irin halin nan. Amma ni har yanzu na kasa bambance wannan ma'anan maganar nan taka.
Malamin ƙauna ya san so da ƙauna tamkar ita kaɗai ce baiwar da Allah ya masa. Ya kuma samar da maslahar masoya da yawa, ya kuma sasanta matsalar ƙauna da yawa. Tabbas na san shi ne maganin matsalarka.
Ka bani mamaki. Idan kana magana yadda ka san kai ne malamin ƙauna.
Abokina kenan, ba yin kaina ba ne. So da ƙaunar malamin ƙauna ce ta sa na koma haka. Ina yawan bibiyarsa. Ina so lokacin da zan fara so da ƙauna ya zamanto ban samu wata matsala ba.
Kai, ina ma ni ma haka ne. A ce na san bambancin so da ƙauna da ban faɗa cikin wannan rubar ba.
Shiga raina. Na yi iyayi na don ganin cewa na shiga rayuwarta, amma wallahi gani nake kaman ba zan dace ba.
Duk da ina da ƙarancin shekaru, amma ban san me ake nufi da so da ƙauna ba. Kalamanta na ƙarshe na nuni da cewa ka fara samun waje a wajenta.
A'a, ka daina furta haka. Da yawa cikin mata ba sa gane mai ƙaunarsu sai sanda lokaci ya ƙure. Kalamanta za su iya nuna cewa ta fara sona, amma a cikin zuciyarta ba ta amince da haka ba.
Me zai hana ka furta mata kalmar soyayya kai tsaye? Kaga idan tana ƙaunar ka kai tsaye, ba sai ka sha wahala ba. Kaga idan ba ta son ka, kaga wahalan banza ne a gare ka.
Tana da kwarjini a idona. Ba ni da ƙwarin gwiwan da zan furta mata kalmar so kai tsaye, domin idan ta ce a'a, zuciyata za ta iya tarwatsewa. Zan iya fita daga hayyacina. Jini zai daina kurara daga jikina.
Yanzu idan ta ce ta amince, ya za ka yi?
Tabbas zan iya ba ta kyautar rabin abin da na mallaka a duniya.
Wow! Wace ce wannan?
Ban san sunanta ba. Fuskarta kawai na sani. Kuma zuciyata ta daɗe da yi mata suna. Su bi kaɗai na taɓa ganinta a duniya. Amma idanuwa na ji suke kamar mun shekara 1000 tare da ita. Har yanzu kuwa ƙamshin jikinta nake ji a jikina.
Tabbas ƙaunarta kake, ba so ba ne wannan.
Me yasa ka ce ƙaunarta nake ba so ba?
Kalamanka suna fitowa daga cikin zuciyarka ba tare da ka san ma ka faɗe shi su ba. Jininka da gaɓoɓinka sun aminta da ita tun kafin ta furta maka kalmar soyayya a gare ka. Shawara ta ɗaya ne a gare ka, ka gaggauta sanar mata cewa kana son ta. Ka gaggauta sanar da ita tun kafin ka rasa ta. Don na ga alama idan ka rasa ta, za ka iya rasa kanka.
To, na gode.
Abin tausayi ne, kuma duk abin da yake faɗa bai san yana faɗa ba. Gaskiya ina tausaya mishi. Idan aka yi rashin dace da wanda take so.
Amma kuwa ta dace da masoyi.
Kamar yadda ta dace da abin.
Sele, ka tashi mu tafi. Duk inda take zan je na nemo ta. Yau na ci alwashin cewa sai na sanar da ita dukkanin abin da zuciyata take ɗauke da ita. Sannan ka sani cewa rasa ta a gare ni zan iya rasa raina. Sannan kuwa ‘yan uwana da dangina gaba ɗaya na tabbatar da cewa za su yi asarar abu mafi girma.